Shugaba na ƙwarai ne, shugaba na gari ne, shugaba mai tsoron Allah shine adalin shugaba. Shugaba mai tausayin talakawa shine adalin shugaba.
Sunana Pastor Dr. Yohana Y.D. Buru. Ina aiki ikkilisiya a Christ Evangelical Life Intervention Fellowship na cikin garin Kaduna. Ina kuma wakiltar Majalisar Ɗinkin Duniya kan kare 'yancin bil'adama a ƙarƙashin Human Rights Agency. A ƙarshen kuma ina shugabantar ƙungiya na farfaɗo da zaman lafiya, sasantawa tsakanin Musulmai, Kristoci da sauran mabambantan addinai a Nigeria a ƙarƙashin Peace Revival and Reconciliation Foundation of Nigeria. To gaskiya ne, ina cikin wurin da suna bibiyan kowane irin nau'in zanga-zanga da aka yi in nan. Na fito da kaina ranar farko zuwa ranar na huɗu in je in gan me ke faruwa a cikin gari. Na dinga kwantarwa matasan nan da hankali a nan cikin garin Kaduna har da kewaye. In ce masu yi haƙuri, ba wai cewa zan hana su hakkin da ke nasu ne da tsarin mulki ya ba su dama su yi zanga-zanga in suna neman biyan buƙata. Amma kada su saci abin mutum, kada su cutar da wani, ko kiyashi ma kada su cutar da kiyashi akan zanga-zanga. To abubuwan na bi na gani, wasu ba su ji daɗi ba, wasu kam na ji don sun fita da korafinsu. Bisa ga tambayanka, zan ce wallahi matuka suka yi zanga-zanga an ki a biya musu bukatunsu, irin irin sun saba da irin alkawarai nasu marasa cikawa yan nan, ko kuwa ma hada ko ƙararraki wani lokaci, ko su nuna ba su sa abin da talaka ke ciki ba, ko kuwa sai sun sani amma ba su dogo wani mataki da su sauƙaƙa wa talaka rayuwa. To ina kira ga Musulmai da Kristoci da sauran mabambanta addinai ko ina kuke a Najeriya. Na farko, ku roki gafara wurin da kuka saba Allah Ubangiji, ku yi tuba, tuban gaskiya. Na biyu, ina roƙonku ko ya koma ga Allah. Na ƙarshen, a yi addu'o'i a masallatai, coci-coci, duk wuraren ibada a nan Najeriya. Ina roƙon talakawa dukansu su koma ga Allah, su yi addu'a a masallatai. Ba wani zai bi su a masallaci je harbe su da bindiga ko a cikin coci don suna addu'a. Allah mai jin addu'o'in bayinsa ne. Allah mai tausayin talakawa ne. Allah mai sharewa talakawa hawaye ne. Ba na so talakawa su shiga su yi wa gwamnati bori akan cewa suna cikin mawuyacin hali. Wallahi in mun koma ga Allah, ita ce kaɗai mafita. Sun ƙyale cikin wannan halin. Kamar yadda na yi wa'azi da zan cewa adalin shugaba na sane da hakkin matalauta, amma mugu bai san da wannan ba. Wannan aya ne cikin littafin Karin Magana, sura 29 aya 7. Nan da haka talakawa, ku koma ga Allah. Addu'an kenan, akwai zafa addu'o'i, wallahi Allah zai ji kukanku, ya kuma san halin da kuke ciki fiye da ma da shugabannin da suka ki su yi mana adalci. Shawara na kenan ga talakawa a ko'ina kuke, ko ya dawo cikin hankalinsa ya bauta Allah cikin ruhu da gaske. Ko da gwamnoni suna faɗa gaskiya da gwamnatin tarayya, dole talaka su yi shakka. Shekaru na ake musu wannan roman baka? Shekaru nawa kenan? Abin ma ya koma kamar kambun baka ne. Ya za su yi haka? To ai lokacin aka yi zanga-zanga, ai shugaban kasa ya fito ya yi jawabi, ya gaya wa duniya cewa ya bai wa talaka haƙoƙi su gurin gwamnoninsu, biliyoyi ya tura musu, abinci ya ce ya tura musu. In kuwa haka in ne, to ai kare ya ce in ana buki a gidana ya gani a kasa, talaka ya gani, in talaka ya gani zai fito zanga-zanga? A'a. Don da haka wallahi gwamnoni, ku ji tsoron Allah. Wasu ku suna ƙoƙari, ban ce dukan ku ba, amma ku doka sa akwai haƙoƙin talaka a kanku. Ku tuna da wannan wa'azin na yi dazin. Kalman Allah ne ya ce adali na san da hakkin matalauta, amma mugu bai san da wannan ba. Kai mugu ne ko kai adali ne? To ka zama adalin shugaba don a gani a kasa, kuma ku cika alkawarin da kuka yi. A in kun taimaki talaka da ko kun ba yawa talaka taki ko ba shi taki, ai akwai tsaro, zai iya zo ya nemi taki da ya yi noma, ya samu kuɗi sai takin da kansa ya yi nomansa. To babu tsaro, kuna mana magana in kuma da abinci babu tsaro, yaya mutum zai iya ci abinci? Ku tata da tsaro, ku zauna da 'yan ta'ada in nan, barayin daji da ke hana zuwa gona, da 'yan ta'ada da masu garkuwa da mutane, ku zauna da su, akwai shugabanninsu, a nemi mafita. Kun ce ba za ku zauna da 'yan ta'ada, to ku yi maganin ta'adancin, Kun yi maganin garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa? Kun yi maganin barayin daji? Kuma wannan suke wani abubuwan 'ya'yan talakawa ne su ma. Ana amfani da su ana cimma wasu burori. Don Allah gwamnoni, in gaskiya shugaban kasa ya faɗa, to don Allah ku baya kowa hakkokin, ku baya talaka hakkokinsu, ku tuna da hakkin matalauta. Kira na kenan ga ku gwamnoni da ciyamomi da kuma shugaban kasa.